بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo da jinjina da kirari su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya raya mu a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wannan wata mai daraja mai albarka, watan ibada, watan Ramadan. Kuma Allah ya samu da lafiyar da za mu azumce shi. Muna fata Allah shi karɓa mana, ya karɓa mana sauran ibadojinmu da addu'o'inmu da azuminmu da ƙiyamun lailinmu da dukkanin abubuwan da muke yi na ibada, Allah shi karɓa. Inda muke da kuskure, Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu abin da ya rage na rayuwarmu da ya rage gaba. Allah ka sanya mu mai aiki na ƙwarai wanda Allah ya yarda da shi. Yau in ba a manta ba, muna Juma'a 23 ga watan Ramadan, shekara 1444 da hijirar shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 14 ga watan Afril, shekara 2023 lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Muna cikin tafsirin Suratul Shura, za mu ƙara maimaita aya ta 15. Falidhalika wannan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. لا حجة بيننا وبينكم. الله
يجمع.
الله يجمع بيننا وإليه المصير.
To Allah subhanahu wata'ala, wannan aya Allah cewa falidhalika faɗa, saboda haka din Allah ya yi ma wasiyar shari'ar da ta gabata na tauhidi irin yadda ya ma sauran annabawa. To kamar wannan abin da Allah ya yi wahayin shi zuwa gare ka min addini, na addini, alladhi wasaina bihi jami'il mursalin qablaka, wanda muka yi wahayin shi ko muka yi umarnin shi muka wajabta shi ga annabawa manzanni da suka gabace ka da ma'abuta shari'o'i daban-daban abin bi, ka ulil adami wa gairihim, kaman manya-manyan annabawa su Annabi Ibrahim, su Nuhu, su Hud, wannan Salihu, wannan Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa da Isa da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa gairihim da wani su ma. Fada annasi ilaihi nas ilaihim, ka kira mutane zuwa ga wannan addini. Idan ka kira mutane zuwa ga shi addinin na musulunci, wanda ya kumshi kadaita Allah kadai da ibada da kadaita manzon Allah da biyayya, wastaqim, ka tsaya Anta kai wa man ittaba'aka, da wanda suka bi ka cikin muminai, ala ibadatillahi ta'ala, akan bautar Allah makadaicin sarki wanda babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba. Kama amarakumullahu azza wa jalla, kamar yadda Allah ya umarce ku ku tsaya haka din. Abinda Allah ya ce ku yi ku yi, wanda Allah ya ce kar ku yi ku bari, kar ku yi, haka ake so ku tsaya. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zukatan mutane, ya'ani al-mushrikina, su ne kafirai masu bautar wani ba Allah ba, fi ma cikin abin da ikhtalaquhu fihi, cikin abin da suka kirkiro na ibadar ƙarya, ibadar shaidanu. Wa kaddabuhu, suka ƙi na ƙarya, suka shigo da shi na ƙarya, suka ce shi ma haram ne ko halaka ne, addini ne. Kar ka bi shi, domin wannan bin son zuciya ne. Min ibadatil awsan, na daga bautar gumaka, bin son zuciya ne, babu dalili aka. Wa qul, ka ce musu, amantu bima anzalallahu min alkitab, mu ni da wanda suka bi ni mun yi imani, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, min alkitabi, na littahi, ai jami'ul kutub lil munazzila, duk abin da Allah ya saukar daga sama, alal anbiya, ya kan annabawa, mun yi imani da shi, sawa'un na annabi Nuhu ne ko na Annabi Salihu ko na Annabi Musa, mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma zabar wani ɗaya daga cikin su mu ce shine namu, sauran ba mu yarda ba da su. Duk annabawa mun yi imani da su, mun kuma yi imani da abin da aka aiko su da shi. Wa umirtu, kuma sannan an umarce ni, li an a'dila bainakum, in yi adalci tsakankanina da ku, ai kama amarina Allah, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya umarce ni da in faɗa muku gaskiya, kuma haka ya umarce ni in yi adalci tsakankanina da ku, kar in muku zalunci, kar in ɗauki abu in ajiye shi ba wurin ajiye shi ba. Allahu rabbuna, lalle Allah shine rabbuna, Ubangijinmu, huwal ma'budi la ilaha illa huwa, shine abin bautar da babu wani abin bauta in ba shi ba. An gane ko? Wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku. Fa nahanu, mu, naqirru bi zalika, muna tabbatar ma Ubangiji da kadaitaka shi da cancanta da bauta. Wa antum, ku ba mu sani ba kun yarda ko ba ku yarda ba. Wa in lam taf'alu, ko da ba ku zaɓu, ba ku aikata ba kadaita Allah da bauta, ikhtiyaran, dan karan kanku, to ba matsala. Falahu yasjudu man fil alamina, ku sani duk halittu gaba ɗaya suna bauta ma Allah, ɗau'an, akan biye zaɓin kansu, wa ijibaran, ko ma tilas sai sun bauta ma Allah. Dan haka nan lana a'maluna wa lakum a'malukum, mu aikin da muka aikata na imani mu ne za a ma wato hisabi akan shi. In alheri ne mu za mu rubi kayanmu, in ma ba alheri ba ne, abin da kai ba shi zaka tarda ba. Sai dai abin da ake so ka tabbatar da abin da kake bisa kan shi na duniya kana da hujja daga Allah ko manzon shi. Da haka Allah ce a gaya musu, lana a'maluna, mu musulmi ayyukan mu namu ne, imanin mu mu za a ma sakamako akan shi. Wala kuma a'malukum, kuma ayyukan ku na shirka yana gare ku, ku za a ma sakamako akan shi. Babu wani mutum da zai yi aiki face sai Allah ya saka mishi, kamar yadda a wani wuri ke cewa, wa in kadzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum. Idan sun ƙaryata ka, ka ce musu, i aiki na yana gare ni, naku aikin kuma na gare ku. Antum, ku, bari'una mimma a'malu, ba ku ba abin da muka aikata, mu ma kuma wa ana mu ni ma bari'un mimma ta'maluna, na barranta daga abin da kuke aikata. Kenan kowa ya je ya aiki akan hanyar shi, tunda dai ko an so ko ba a so ba, ko da yarda ko ba yarda, ina aka yi lahira, an tunkari Ubangiji. Kuma Allah ya sanar da mun tun duniya aikin da kai a inda kake, sai Allah ya kilga shi, ya gaya maka shi, sannan a ma sakamako. Da haka in ka ga dama ka yi aikin da yake da hujja, Allah ne ya sa ka, manzo Allah saka. In ka ga haka bai maka ba, ka je ka biya ya ka yi abin da ka ga dama, ka yi abin da kake so, za ka gamu da abin da baka so gobe kiyama. Da haka nan ba a tilasta ka a ce dole wai sai ka bi Allah, sai ka bi sunna, a'a, ana dai kwadaitar da kai. La hujjata bainana wa bainakum, babu husuma da jayayya tsakankanin mu da ku. Da haka nan addini na Allah ne, ba sai an yi fada ba. Shi abin da addini ake so kawai a karanta maka shi, a isan ma da saƙon. An gane ko? A isar maka da saƙon. In dai ka ji ka gane, Abin da ake faɗa ka fahimta. Wannan magana ka yarda ko kar ka yarda, ka sake shedan ya ce maka auna shi da ra'ayinka da gargajiyar, wannan kai ta shafa. Abin da dai aka ce maka, abu Allah, abu manzon Allah, kuma a je a yi karatu, a yi ilimi, ba a bauta ma Allah da jahilci. Bai yiwa ka zama jahili ka ɗaure kanka ka yi zaune. Allah ya baka dama, kana da lafiya, kana da ƙarfi, ka ci ka sha, lafiyar kalau. Duk ga malamai ne, malamai nan ko ina ɗinka, kusa da kai da nesa da kai. Duk inda za ka yi bulaguro, inda ka je ɗin, ba sai ka ɗauki malami da garin ku ba, a garin akwai malamai. Madadin ka je ka ɗauki ƙawa'idi, arabi, ishimawi, Izziya, ka rinka ɗaukan awa 1 a cikin awa 24, ka je ka nemi ilimi kaɗan kaɗan, da kana haka shekarun da kai da ka tara ilimi. Amma ka yi tsaye, addini za ka yi, amma fa baka koyan shi. Kuma duk sanda aka yi wani abu na addini sai ka sa baki, amma baka da jarin da za ka sa baki. Wanda idan ana magana ta aikin gwamnati baka sa bakinka, saboda ba aikinka ba ne. Idan ana magana ta tsaro baka sa bakinka, in likitoci suna bayani baka sa bakinka, idan masana gine-gine suna su kai ko mahota suke tsarin yadda za a yanka wata dabba a yi tsire, ba za ka sa bakinka ba, dan ba aikinka ba ne. Amma saboda addini bai da 'yan sanda da suke kamo masu mishi karan tsaye, he ka riƙa magana a cikin addini baka san shi ba. Wai hujjaka ka kalla ana yi, hujjaka babanka yayi, hujjaka malaminka yayi. Da malaminka da babanka ba hujja ba ne a addini. Allah da manzo ne hujja. Allah ya ce, annabi ya ce, su ne hujja. Amma wane ya ce a garin mu yake, mun san shi da kirki, a'a, in ana magana ba a kashi. Allah mushi albarka da kirkin shi, ya je yayi kayan shi. Amma hujja ita ce ni Allah ya ce, annabi ya ce. In baka da Allah ya ce, annabi ya ce, baka da hujja. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka la hujjata bainana, babu husuma tsakankanin mu da ku. Kun gane ko? Allahu yajma'u bainana, lalle Ubangiji zai tattara mu da mu da ku wuri ɗaya gobe kiyama, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama. Kamar yadda Allah ke cewa a wata aya, qul yajma'u bainana rabbuna, Allah zai haɗa mu a wuri ɗaya. Bayan ya tara mu a filin kiyama, summa yaftahu bainana bil haqqi, sai Allah ya hukunci tsakankanin mu, mu mutane, rayuwar da muka yi a duniya. Ka ce kaza, ka hujja, ka ce kaza, ka ce ba a yi, ka ce ana yi. Duk maganar da ka faɗa ɗin nan rubuta ta ake, sai an karanta maka ita. Da haka in ka ce Allah ya ce, ba Allah ba ne ya ce, wallahi sai an karanta ma wannan magana ka yi bayani. An gane ko? Da haka nan in aka haɗu, Allah zai hukunci tsakankanin mutane da gaskiya. Wa huwa al-fattahu al-alim, shine al-alim masani, al-fattahu mai yanke hukunci da adalci. Sannan Allah ke cewa wa ilaihi masir, kuma zuwa ga Allah makoma take. Wannan su ne ababe guda 10 da wannan aya ta kunsa, wanda kowanne yana zaman kanshi, kuma kowanne yana yi mana gargaɗi akan mu tsaya mu riƙi gaskiya mai adalci. Sai Allah ke cewa mi?
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له. Allah ke cewa haƙiƙa waɗannan da suke jayayya, ayyujadiluna almu'minina, suna jayayya da masu imani musulmi. Suwaye musulmin nan? Almustajibina lillahi wa li rasulihi, wanda suka amsa ma kiran Allah da kiran manzon Allah. Ba Allah ya kira a zo a yi imani da shi ba? Ba manzon Allah an yi kira, Allah ya kira manzon Allah ya ce ku yi imani da ni, ku yi imani kuma na da'a. Ba haka manzon Allah ya gaya mana ba? Haka Allah ya gaya mana mu ma manzon Allah da'a. To wanda suka amsa din wannan, sai wasu mutane su zo su rinka jayayya da su, su da ba su amsa ba, ma'ana suna gardama, suna nuna musu abin da kuka yi ɗin nan ta'addanci ne, abin da kuka yi rena iyaye ne, abin da kuka yi addinin zamani ne. Haka fa ya faru a zamanin annabi, lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a gari kamar Makka, ya tarda ana bautar gumaka, wanda wannan bautar gumakan daga baya ya zo, ba shi ba ne asali. Amr bin Khuza'i shine sarkin da ya fara kawo bautar gumaka Makka. Kafin haka ana bisa addinin Annabi Ibrahim ne da ɗanshi Annabi Isma'il. Mutane suna bautar Allah shi kadai, domin ai Annabi Ibrahim ya kafa garin da shi da ɗanshi Annabi Isma'il ko? To bisa addinin su ne fa ake. Sai wannan Amr bin Khuza ya je Wata ƙasa ta Turawa da ina da ina ne, wuraren ɗagegen Indiya da ina ne, ya ɗauko bautar gumaka, ya ma sayo gumaka a matsayin shi na sarki, tunda shugaba ya yarda da abin, talakawa suka bi shi a haka. Shi yasa manzo Allah ya ce na gan shi a wuta yana jan kayan cikin shi a jahannama, saboda shi ne farkon wanda ya fara katsafi a ƙasashen Larabawa. To yanzu Allah turo manzon Allah a gusar da tsafin nan da baƙo ne, a dawo kan addinin Annabi Ibrahim, wanda shine kaɗaita Allah da bauta. Shi kenan, tunda an yi shekaru 150, 200 ana yi, sai kafirai shaidan ya musu wahayi, ya nuna musu yanzu Muhammadu shi kaɗai, duk mutanen da suke lattijawa wanda suka rasu da wanda ba su wannan ba, ba su san ba Allah, sai Muhammadu ne kaɗai ya san Allah. Idan kai tsayi gaban ka akai abin, mutumin nan kila sa'an ka ne, an aihe ku lokaci guda tare da shi, ko ya taso ya yi wata magana. In ka kalli iyayenku da kakanninku, duka gumaka suke bauta mu, kuma gashi suna da kunya, sun san ya kamata matsayinsu a gargajiyarsu, ko sai ka riƙa ɗaukan anya ko wannan ba shi ne ya zo da wata manufa ba. Sai shaidan ya ƙara zuga ka ba a gaskiya ba ne, inda gaskiya ne da iyaye sun sani, ai ba yau za a ce mutum ɗaya ne ga san gaskiya. Haka ne wa iya gardamar da ake ma annabawa. Kuma annabi Nuhu ma irin wannan gardama ce aka mishi. Ba a san bautar gunki ba, malamai suka mutu, shaidan ya ziga su, ya raya musu, ba san shaidan ba ne, ya ce su yi hotunan malumman nan da suka mutu, a ajiye hotunan su a wurin ibada. Tahiya tai tahiya, wanda suka yi suka mutu, jikoki suka mutu, ya zamanto tarihi ne, babu wanda ya ga sanda aka yi abin nan. Shikenan sai mutane suka ɗauka waɗannan mutanen ma ana bauta musu, sai aka rinka musu sujada, ana dawa wurinsu, ana yanka, ana ɗaukan alwashi da su, nazar, irin ka ce in an bani, in kuka mini ƙoƙari na samu kaza, zan kawo sadaka kaza, zan yi kaza. Kamar irin yadda abin da ake mushrikai su kai kabarin wali su kai sadaka, ce in muka samu biyan buƙata za mu zo da kaza, ko wannan duk shari'a ta hana haka. Sai Allah turo annabi Nuhu ya nuna musu wannan Wudda da ya dusa da ya uka da Nasara bayan Allah ne. Waye ake bauta ma, wa ake roƙo ya ba da lafiya ya kare sharri? Allah. Annabi Nuhu iya abin da ya zo ce musu wannan bayan Allah ne, ba su ne Allah da ake bauta ma ba, su ma sun samu nasu daraja ne dalilin bautar Allah, kuma Allah nan yana nan hayyu ne la ya mutu, bai mutuwa, rayayye ne. A bauta mishi, a roƙe shi, duk abin da ake so sai a samu, ba sai an bi ta wasu ɗan waɗannan ba. Sai kawai shedan ya buga mutanen garin, suka ce kai, yanzu Nuhu, waɗannan bayan Allah da aka darajanta su ne, kai baka ba su da daraja, ko baka ma su a ba su daraja. Shin baka san su ba ne? Yace na san su. Shin ba waliyan Allah ba ne? Aka ce waliyan Allah ne. Kuma yanzu kana nihin wali bai da daraja saboda kai makiyin wali ne, baka san wali, ko? To mu ba za mu yarda da abin da kake ba. Eh, in aka je aka tambaye wani babba aka ce wai da Allah an ce wannan abin wai bauta musu ba gaskiya ba ne, sai su ce ku rabu da shi. Kullum yuridu an yatafaddala alaikum, yaran zamani ne, ka san daman zamani ba abin da bai zuwa. Mu yanzu a tsakalle mu a ce ba mu da kunya, wai ba mu san addini ba, tun ba a yi shi muke addini nan, wani ba mu taɓa baji mun yi zama da malam wani bai faɗa ba, mun yi zama da malam wani bai faɗa ba. Wallahi ina gaya muku, duk wani malam wani da kake ga yana kaza ko yana kaza, na rantse da Allah ba su samu abin da ka samu ba. Domin yanzu tsarin ilimin da yake da su a shekara 50, akwai ilimin da ake da shi yanzu na addini? Tsakaninku da Allah, duk malamin da kake yi a ƙasar nan ana yaba shi, Allah musu albarka, Allah gafarta musu. Amma billahi allazi la ilaha illa, inda zaka dawo da su duniya ba malamai ba ne. In ka zo da su duniyar yau, na rantsi da Allah ba malamai ba ne. A wancan lokacin wa iya littattafan da aka mallaka, in katar da gidan malami, iya littattafan da aka mallaka ba su wucewa daga ƙawa'idi zuwa mudawwana. Wallahi daga su ba wani malami. To in ma ka zo da littafin, wa yake wa ya karan wa ya koye shi? Ba wanda ya koye shi. Saboda ai rigai Turawa da suka zo, ai shekaru da dama suka yi, sun kashe malaman da suke da ilimi mai yawa, sun sace littattafan sun ƙona, sai ɗan abin da ba ya musu barazana ba. Littattafan da kaga sun bari, wanda ba kun koyi aƙidar da za ku ƙi su ba, ku san su kafirai ne. Kawai suka bar ku da koyon taimama da koyon alwala da koyon sallah, wanda a wannan koyon ba ka iya fahimtar menene manufar Bature na mulkin mallaka a kanka, menene manufar addinin da ya zo da shi na Kiristanci. Sai kana ganin ma duk ɗaya ne, in ina na wasu yana na shi, duk karen da ya sha kwai ta kare akan shi. Shi kuma ba ka sani ba, yana koya ma 'ya'yanku daga ƙasa, yana muku daban ƙasa ne.
Sai mutanen mu suka tashi tauhidin nan ma malaman da suke koyar da shi an kashe su, domin yanzu tauhidin da mai risala ya rubuta a farkon babin shi, babin matan iko bihil alsinatu wa ta'taqidu bihil afidatu, na rantsi da Allah duk malamin da kaje wurin shi kace ya koya maka, billahi allazi bai san ba wannan din. Ya karanta maka amma bai iya maka sharhi ya maka bayani da zaka gamsu, dan ba shi ma malamin shi bai mishi maka. An zo da tauhidi, shi wani tauhidi ne risala tsantsa wanda yake gane da kai girman Allah, babu wani ilimin tauhidi bai cikin nan. Amma wallahi yanzu in ka je wurin malamin daure ya koya maka, zai maka sama sama ne, domin shi yana bisa aqida ash'ariyya ne. Sai in an zo inda mai risala ya wata magana, sai ka ji a cewa wannan magana ba haka take ba, ka ƙyale ta,
Mizani ya fi ƙarfin bakin kaza.
kar ka fahimce ta yadda take, bata ce. Kenan yanzu kana nufin ka ce mana mai risala batacce ne jama'a? Kaga bai sani ba ne. Da haka aka zo aka ba su addini a hagungunce, saboda babu inda za su je su yi kaza. Na farko tukun daga nan Nijar ba a barka ka je ko ina. In akwai malami a Najeriya sai in ka sulluɓe ka je. Zuwa Najeriya aiki ne. Daman inda ake da malaman Agadez ne irin su Malam Jibril, Allah ya ɗauki rayuwar tun zamanin ɗan Fodiyo. Sai zaman to babu malami. Ban mu da kuɗin da za mu hau jirgi mu tafi Masar ko wannan, ba mu ma san ƙasashen ba. Sai zaman to mutane suna ɗinki a nan, ɗan abin da na sani shi zan koya maka, shi ma da shi za mu yi aiki. Kaga abin da za mu yi addu'a, waɗannan malaman sun samu kansu a takura, mulki ya hana su yalwata ilimin su. Abin da za mu roƙa Allah karɓa musu ɗan abin da suka yi ko? Amma inda muka tarda yanzu ga littattafai mun samu, ga malamai mun samu, wasu je Madina, wasu je Misra, wasu je Malaysia, an gamu da duniya, wasu je ina ne, sun je manya-manyan jami'o'i, sun je ruhuna da zaururruka a wurare daban-daban, Sudan da ina ne da sayi, an karanto addini, an karanto tauhidi, an kada tattafai, an wannan, an kawo Bukhari da Muslim da sharhin da aka musu. Tsakaninku da Allah, an je an koyi larabci, an koyi nahawu, an koyi sarfa, an koyi komi, kana karanta kana fahimta. Shikenan ga mazhabobi duka littattafan suna hannunka, ta malikiya, shafi'iyya, wane ne, ka je ka koye su. Ka ji inda matsalar wane da ya ce kaza ne, da shi da wanda suka saɓani, ga wurin, ga hujja, ga dalili, ga hadisi akai. Kuma yanzu ka san wannan abin da yake na gaskiya ne, kaza ɗin nan ƙarya ta bayyana, yake ce duk da haka zan tsaya iya ilimin kakana da ya tsaya da shi zan bi. Adalci ne kama kanka? Duk abin da ka karanta ƙarya ne. Wa ga maka na bin gargajiya nan? Baban naka ba annabi ba ne, bare a ce in an bi shi ana samun gafara. Ba wani abin da za a yi. Abin da ka karanta na ilimi da shi za ka yi aiki. In ko baka yi ba aiki, to wallahi baka yi aiki da ilimi ba, aikin banza kake. An gane ko? Sai Allah ke to waɗanda suke waɗannan jayayye da muminai, hujjatuhum dahidatun, hujjojinsu wallahi rusassun hujjoji ne, ba hujjoji ba ne, batilatun, banna hujja ce ta banna, ba gaskiya bace inda Allah, wurin Allah. Wa alaihim ghadabun, kuma akwai hushin Allah ma a kansu, Allah zai musu azaba. Walahum azabun shadidun yawmal qiyamati, Allah zai musu azaba mai tsanani gobe kiyama. Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب قريب.
Allah ce Allahu alladhina anzala alkitaba, Allah shine wanda ya sabkar da alkitaba littafi, almunazzilatu, wanda Allah ya sabkar min indihi, daga wurin shi, ala anbiya'ihi, zuwa ga annabawan shi. Wannan alkitab yana nihin jinsin littattafan. Qur'ani littafi ne, sabkake ne daga Allah. At-taura littafi ce, injila littafi ne, zabura littafi ne, sauran littattafai da aka ba annaba da wanda aka ambaci sunansa da wanda ba ambata ba, duka littattafai ne. To Allah ne ya saukar da su zuwa ga annabawa dan a yi aiki da su. Sannan kuma ya ce wal mizan, Allah ne ya saukar da mizani. Menene mizani? Shine adalci, shari'a, al-insaf, yin adalci, rishin goyon bayan kowa. Abinda ake so ɗan adam ya tsaya a cikin mutane guda biyu, kar ka goyi bayan wani dan yana wani, ka tsaya tsakiya tsakaninka da Allah. Wa yake da gaskiya ka goya mai baya, wa yake da kuskure ka ƙi shi. Ba wai ƙi irin na kai gaba da shi ba, a'a, ka ƙi wannan rishin gaskiya, shi ma ka gayyace shi dawowa zuwa gaskiya. Shine asalin mizani. Ya za a samu mizani? Ne shine shari'a. Wane ya ce ana kaza, wane ya ce ba a yi, to ya za ka gane wa yake da gaskiya a cikinsu?
In dai da baki ne, wannan ya faɗi hujjar banza, wannan ya surutu, ba ka gane komai ba.
Dalili.
Amma ƙaƙa za ka gane gaskiya ko ƙarya? Sai ka je ka yi karatu, sai ka gani shari'a ta ce e ko ta ce a'a. Shin ba shi ba ne mizan? Wani shine mizan da za a riƙa auna ayyuka. Shi ya sanya ba a hujja da mutane, ba a hujja da dewa, ba a hujja da kaɗan. Menene hujja? Nassi. Wa nassi yake goyon bayan shi? Domin aka ce da taron jama'a ake hujja, to da annaba ba za a ɗauke su masu gaskiya ba. Saboda duk annabin da aka aiko a zamanin shi, adadin wanda suka ƙaryata shi sun fi wanda suka bi shi yawa. Babu wani annabi da ya zo ya jama'a shi gaba ɗayansu suka yarda da gaskiya zo da ita. Wannan abin yana hana gaskiya shi ta zama gaskiya don mutane da yawa sun kiya. A wanda suka kiya ɗin nan akwai masu mulki, akwai masu ilimi ma a zamanin su, wanda ilimin da ake hidimomi da su, wanda su ake yi a ƙasa, akwai irin su, akwai masu kuɗi, akwai masu wannan dukiyoyi, akwai manyan mutane, amma Allah bai musu arzikin ganiya ba. Ku duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, dan Allah ku ji yadda Allah yake yaba shi. Amma ku bani ku tambayi Alƙur'ani. Annabi Ibrahim iya abin da ya na wa'azi, uwar shi tana nan, baban shi yana nan a garin, kuma cikin wanda suka ƙi shi har da mahaifin shi da mahaifiyarsa, da sarkin garinsu, da dukkanin masu mulkin garinsu, ƙananan masu mulki da manya, da 'yan kasuwa da attajirai, da dangi na kusa da yayyu da ƙanne. Iya abin da Ƙur'ani ya baka labarin sun yi imani da Annabi Ibrahim mutum biyu, kuma mutanen nan biyu yara ne matasa. Annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim yana yaro, sai Saratu mata Annabi tana budurwa ta imani da shi. Banda ita babu wani tarihi da ya gwada maka akwai mutumin da ya imani da Annabi Ibrahim. Duk sauran ƙaryata Annabi Ibrahim suka yi. Shin mutum biyu rak yara da suka yarda da shi ya nuna abin da Annabi Ibrahim ba gaskiya ba ne?
A haba, gaskiya ne.
Ni Allah ya nuna waɗannan sharar taron da yawansu duka kashe su Allah. Yau akwai labarin su? Sai dai inda a bar labarin su, a ba da labarin su dan ka ji asarar da suka yi, ba dan a ba da labarin suna wani ba. Annabi Lut iya waɗanda suka yi imani shi ma ƴaƴan shi ne da ya aifa mata biyu. Ba ce ba kawai suka ba Annabi Lut, duk ƙaryata shi suka yi. Annabi Nuhu shekara 950 yayi yana wa'azi. Iya mutanen da suka bi Annabi Nuhu a yadda ake faɗa malaman tafsiri, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, shi dai abin da Allah ya bai gama adadin su ba, cewa ma amana ma'ahu illa qalil.
آمن معه إلا قليل.
Ba waɗanda suka yi imani tare da Annabi Nuhu sai ‘yan kaɗan. To waɗannan ‘yan kaɗan ɗin wanda ya kawo da yawa kamar Imamu Jalalaini, to a hashiya sharhi da Sawi, Imamu Ahmadu Sawi yayi bisa tafsirin Jalalaini, Imamu Sawi a cikin tafsirin shi yana cewa mutum 80 ne, maza 40, mata 40. Yanzu jama'a, a shekara 950 kana wa'azi, annabi ne fa, ba fa jahili ba ne, annabi ne, ya iya magana, ya iya jera magana, ya iya pedagogin labari, ya iya maka gargaɗi, kuma wa'azin nan babu irin nau'in da bai yi ba. Ya tarda mutum daga shi shi, ya tarda ka a gidanka kun haɗu akan titi, ya tarda ka kasuwa, ya gayyace ka gidan shi, ya babu dare ba rana yayi shekara 950, dubu ba hamsin, amma mutum 80. Da Allah sun yi kaɗan ko ba su yi kaɗan ba a shekara 950? Kaga kenan kowace shekara 100 ba ta samun mutum ne. Duk shekara 100 in ya bai samu mutum tun ɗaya da ke samu, akwai 150 da bata da mutum, bata da kowa ita. Shekara 100 ko kana wa'azi mutum ɗaya yarda, kuma galibin su talakawa ne, ba mai mulki ba mai kuɗi a cikinsu. Wannan ta kare darajar Nuhu. Ku duba mutanen Annabi Musa, abin da tarihi ya ba da, gaba ɗaya banu Isra'ila mutum 600,000 ne. To Fir'auna iya adadin soja kaɗai mutum miliyan 1.200 gare shi a wancan lokacin. Linkin su ne ko ba sojan kaɗai? To ina ga 'yan sanda, ina ga guard, ina ga duwan, ina ga kaza kaza, nau'in jami'an tsaro. Mahasa inifai sun linka su so uku. To ina ga sauran talakawa, population na ƙasa, su kuma su nawa ne?
Ina ga sauran ma jami'an gwamnati masu ƙaramin iko da manyan iko a gwamnatin Fir'auna. Amma Banu Isra'ila kuma kakkamanta, Banu Isra'ila ba duka ba ne masu imani ba. Kun fahimta? To mu ɗauka ma dukansu masu imani ne, ba su kai ba kashi 1 cikin 10n ƙasar. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo har ya shekara 23 ya koma ga Allah, waɗanda suka yi imani su ne masu majority a duniya ko su ne minority? Minority su ne ‘yan kaɗan.
Hankali.
Kai, a yau ɗin nan in ka tattara duk musulmin duniya gaba ɗayanmu da rarrabuwanmu duk da mu wuri ɗaya, mu ne majority ko mu ne minority?
Wani minority.
Kar ku manta, waɗanda suke bautar Buda kaɗai sun yi musulmin duniya yawa. Domin Indiya tana da mutum miliyar 1 da miliyan wajen 300. Miliyar 1 da miliyan 300. China tana da mutum miliyar 1 da miliyan 500. Miliyar 1 da miliyan 500. Mutum miliyan 1,000 da miliyan 500. Amma kar ka manta, a Indiya kaf ɗinta kaso 15 ne cikin 100 musulmi. Kaso 85 daga bayan Buda he bayan shanu. Kaga masu bauta in ka dukkanin Jaziratul Arab har yanzu mutum miliyan 70 ne. Jaziratul Arab, ƙasar Larabawa dukkanta, inda ake cewa Jaziratul Arab, wadda ta haɗa Saudiya, wannan Dubai, Kuwait, Brunei, Bahrain, wannan Qatar, dukkan su har yanzu miliyan 70 ne. Miliyan fa, mu nan Nijar miliyan 20 da wani abu ne. Dama a Jaziratul Arab na yake da yawan mutanen Saudiya ne da Yaman. Saudiya ta da mutum miliyan 27, Yaman ta da mutum miliyan 30 ko? Su kaɗai ne fa, sauran fa daga mutum miliyan 1 sai wani ɗari dubu ɗari kaza ba su. To dukkanin su in ka tattara su mutum miliyan 70 ne, dukkanin su in suka zama musulmi. Eh? Siri bata cikin Jaziratul Arab. Eh, tana cikin yankin Laraba wanda yake yankin Iraki, wanda ake kira shi Sham, ita yankin ta daban. In an ce Jaziratul Arab, wani ɗan ƙasashe ne guda bakwai, su ne tsibirin Larabawa, to wanda tekun Gulf ya zagaye su. To waɗannan wurin gaba ɗayansu mutum miliyan 70 ne. In ka kalle su, inda yake da yawan jama'an musulmin Indonesia ne. Mutum miliyan nawa a Indonesia? Mutum miliyan 200 ne. Har yanzu dai ba su kai ba kashi 1 cikin 7 ɗin 'yan Indiya ne. Bayan Buda fa sun himi yawa. Bai bauta ma maraƙi wannan da kake gani, wallahi ya musulmi yawa har yau da ake zanci. To dan an ce maka musulmi yan kaɗan ne, me kake maki? Bare kuma masu bautar Isa. Shi ya sanya bari auna addini da yawan mutane ba a aunawa, ana auna addini da hujja ne. Allah samu gane. Shi ya sanya muna so mutane kowa ya ma kanshi qiyamul laili da lafiyarka da hankalinka, kar ka bar wani ya ja ka. Shi ya sanya nan muke ce muku dan girman Allah, duk sanda muka koyi kuka ji mun ce kaza, wani abin da yake muka ba ku labari wani ya ce kaza, ko muka ce muku a littafi kaza akwai kaza, muna gama ku da girman Allah, kar ku ɗauki maganan nan a wasa. Kar kawai dan kun yarda da mu ku ɗauka. Cewa muka ku tafi ku shiga Google, yanzu zamani ne, idan kai sacin a wayarka sai a dubo ma duk littattafan wannan, sai mu shahin da muka baka he ka auna ka ga akwai wannan maganai ko ko babu. In babu, ga shahi mun baka, ga lamba mun baka, ka ba babu, ka bincika ka bincika babu, to kaga yanzu mun musu ƙarya. Haka ne ko ba haka ba ne? To bai kamata ba ka san mun musu ƙarya kuma ka ci gaba da mu'amala da mu. Amin. Tunda mu ƙarya ce muke, ka riƙa ɗaukan addinin ka wurin maƙaryaci?
Ha.
In kai haka kayi ne, in ka ruwa mu asiri, to kai ka cuci kanka. Domin mu mun zo muna ƙarya, kai kuma ka zo kana goyon bayan mu. In an je lahira ina matsirarka? Sai muka ce ka je ka duba, in ƙarya ne kawai ka tafiya ka. Dan alherin da zaka muka muna sai ka ce wanda nan da kace kaza kaza ƙarya ne ba, a littafi kaza babu kaza. In kuma kaga gaskiya ne abin da muka faɗi akwai, to kuma shikenan ya rage gare ka wannan abin sai ka auna shi gaskiya ne ko ƙarya ne. Eh, da Allah yanzu da muka maka wa'azi mun kira ka akan kawai ka zo ka yarda da mu ne ido ihe. A lamba muka baka da shahi, muka ce maka ga wani mutum ya ce Yana da addu'ar da ta hi Alƙur'ani, karanta ta ya hika karanta Alƙur'ani so 600,000. Ga littafin Jawahirul Ma'ani, ga shahi, ga jizi'i. Shahi na nawa? Na 135. Jizi'i na nawa? Na ɗaya. Yanzu me kamata ka yi? Kana shiga Google in baka yi Jawahirul Ma'ani a gidanka, ko kana in akwai da library a nan, akwai irin yadda ake, me ake kiranta? Bibliotheque, inda ake ajiye littattafai. To mu nan Nijar babu shi. Inda Kano ne akwai state library ko? Sakkwato mata da state library. Duk birnin da kaje a Najeriya akwai state library wanda an tara littattafai, mai san bincike ya je bincika, gwamnati ta tsaya ta tara. To mu nan ba a kula da ilimi ba, ban na bokon ma bare na addini, saboda kowa ba a ma san dama mutane su ilimi, so ake ku zama na jahili. To yanzu Allah ka sauƙi, ga wayar ka ko kwamfuta, kai Google ka sa Jawahirul Ma'ani, ana za a baka littafi. Kuma a cikin wannan din za a baka buɗo shi, ka buɗe ka buga 135 na Dalil Fikiri ko Dalil Kutubul Ilmiya. A wani bugon yakan canzawa, amma na Dalil Fikiri haka ne. To idan ka buga wannan sai ka ga baka gani ba, ka ga ka zo ka tuhume kai wannan abin da kodi ina yake, sai mu nuna maka. In babu an yi ne, in ko akwai, tsakaninka da Allah ka ga haka ne, tsakaninka da Allah ka yarda akwai wani abin da za a karantawa yana daidai da a karanta Alƙur'ani sau 600,000? Eh, akwai musulmin da zai yarda cewa akwai wani abin da in ka karanta shi ya kai karanta Ƙur'ani sau 600,000? Tambaya ce nake muku, gaskiya ne? Mu a wurin mu ƙarya ne, domin Ƙur'ani fa magana Allah ce. Wata magana kaf in ma ta wace ce, to ba magana Allah ba ce. Yadda Allah ya halitta shi daraja da ƙima, to haka magana Allah ta fi sauran maganganun bayi kowaye bawa. Yaya Ƙur'ani magana Allah ce za a ce ga wani abin da ya yi shi? Sai wai wani malami a Najeriya, wani tsoho, wai aka tambaye shi ce to ai mutane ganewa ne bisi ba. Bari muku misali, shi daman filosofi ya karanta ba addini ba, yayi maka zancen banza ya rena maka hankali ya kai kai bari. Sai ya ce maka yanzu dan an ce Salatul Fatihi ta yi Qur'ani, mutane suna mamaki. To ai ba abin mamaki. Sai ya ce ku duba yanzu kwalbar wannan garwar ruwa, wannan ban san ka na ruwa nawa ake sai da shi? Ba dala 15 ba? Eh, dala 10 ko? To akwai ɗan turare ɗan kaɗan, Udu Amir ko Amir Ud, zai kai jika nawa? 5 ko? To ko jika 3. Sai ce to yanzu wancan ruwan yawan shi da yawan turaren nan wanne yake? Ai ruwan ya fi turaren yawa ko? Amma kuma wanne ya tsada? Sai ce to shine misalin dan Salatul Fatihi ta yi Qur'ani falala ce ta yi. Har yanzu dai ƙaryar tana nan, kafircin yana nan. Yanzu kana ga yadda turare ɗan jika 3 ya fi garwar ruwa daraja, ya fi ta tsada. To kuma ruwan turare ya fi ruwa daraja? Ana shan ruwa, ana shan turare, an yi alwalar turare, har yanzu wanne ya fi daraja? Kaga wannan misali ne. A nan Yamai aka tambaye shi, a gidan talabijin ɗin Yamai, ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce aka ramakallahu, wasu na cewa idan mutum ya tuntuɓe ya ce shehu bai kamata ba, ko mota za ta haɗu karka cewa shehu wani, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abin wasu ce wai haramun ne ka kira wani ba Allah ba in ka shiga musiba. Sai ce a'a, ba su gane ba ne, ai su ma kiran wani waliyi ma ba lahi ba ne. Ya ce ai kuma bari mu maka misali, ya ce yanzu kana cikin gidanka, kana da irin kyamaran nan a ɗakinka take nuna maka abin da ke faruwa a ƙofa. Wajen dare ƙarfe 1 ko 2 kawai da ka kalli kyamara, tunda ai daga nan cikin ɗakin ka talbijin, wannan talbijin ne ko? In mutum ya tsaya ƙofa kana kallon shi nan ko? Da ka kalli kyamara sai wajen mutane katta kamar mutum 10 sun zo sun ɗaure mai gadin ka, sun mishi ɗaurin baya, sun daddake shi, kuma suna ma ƙoƙarin karya gida za su shigo. Su wane ne? Barayi ne ko? Sai ka ɗauki waya, sai ka kira 'yan sanda, ka ce gida mai layi kaza a lamba kaza, ko zo ku cece ni, ga barayi na a ƙofar gidana, ina kallon daga kyamarar talabijin ɗina har sun ɗaure mai gadi na sun kusa kashe shi. Sai kwamisar ya turo jami'an 'yan sanda, dandanan suka ka ɗauki kamar ɗan mota uku ko huɗu, suka zagaye waɗannan mutanen da bindigogi, suka kama barayin nan. Ya ce a yanzu nan wa ka kira? Kwamisar ya ce to don me baka kira Allah ba?
Tsakaninku da Allah, wannan misalin a ilimi haka nan ne? Kwamsar ba aikin shi ba ne? To da dan me aka ɗauki kwamsar? Dan me aka biya mishi karatu kuɗi ya je yayo karatu? Dan me aka ce ya tafi yayo karatu? Dan me aka ce yanzu idan kana ɗan sanda aka yi zance ka gaza gane zancen, to baka zama ɗan sanda ba. Ko wani ne mun fito daga Najeriya mun zo bakin iyaka, ni ba sani ko da alarama ne, wani migration irin wannan ga office can, shi kuma idan suna tsaye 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 da mu, sai ce mun ba shi fasfo, muka ce a'a, kaga inda za mu je can mu ba da fasfo, inda za a sa mana hannu. Kai in mun baka fasfo ami, in baka yarda da mu sai ka zo mu tafi ka kai mu ofis, amma mu meka maka fasfo a tsaye, mu kuma ga fasfo ko mu meka maka, kai ba kashi ba za ka mana, me ya bata mu lokaci za ka yi? Sai ce to muna sanye da irin abin nan da ake face mask, sai ce sai mu buɗe fuskar mu, ba aikin ka ba ne. Kina ne muka ce can da aka ɗauko ka da gidanku ba a koya maka ka kan titi aka ajiye ka? Na ce to domin idan ya zama tuma sai mun buɗe ma face mask, wannan ɗan abin da ake sawa komi bai rige ba, za ka iya ganewa ashe baka makaranci ɗan sanda ba.
Gaskiya.
Na ce to ni yanzu ina iya gaya ko kai ɗan wace jiha ne, kuma ni ba ɗan sanda ba ne. Yace ka kaman ɗan wace jiha ne? Na ce kai ɗan jihar Nasarawa ne, iya garin ku ne ba na sani ba. Sai ya shiru ya ce eh wallahi ni na Keffi ne. Yace to ya aka ka gani ɗan Keffi ne? Ce a'a, kuma abin da naje na koya nan zan zo in zuba ma shi dai ma ka ka koya. Allah sauƙaƙi. To kun ga abin da dai muke so jama'a, dan Allah ne ma kan mu adalci, addini ba wasa ba ne. A abin da yin shi ne fa zai kai ka aljanna, lalacewa shi ce za ka zama ɗan wuta har abada fa. Kuma ku gane lahira ba duniya ba ce, in duniya ce shekara 100 ka mutu ka barta, duk talaucin ka ba an mance ba da ka yi shi. Ba haka ba ne? Wallahi in ka je lahira gidan dindindin ne. In talaka ne kai a lahira to har abada ne, in mai arziki ne kai a lahira har abada ne. Kuma a wannan duniyar ne za ka nemi arzikin ko ka nemi ɗan talaucin. Menene laifin mu jama'a dan mun ce duk abin da aka faɗa ku tafi ku yi bincike, ku auna, ku ji gaskiya, ku san gaskiya? Saboda zamanin rigima addini ce, ba wanda zai zo ya ce maka ni maƙaryaci ne, wallahi zai zo ce maka ni ne mai gaskiya. Wancan ma in ya zo ce maka zai ni ne mai gaskiya. Yanzu ya rage kai ka je ka yo ilimi ka gano gaskiya ko ƙarya. Allah ta'ala ya samu dace.
وما يدريك لعل الساعة قريب.
Wa ma yudrika, me ya sanar da kai, la'alla sa'ata qarib, baka ma sani ba mai yiwa kiyaman ma gak ta zo kusa. Idan aka ce wa ma yudrika, to wannan labarin babu wanda ya san shi duk duniya. Sannan kuma Allah ba ya sanar da kai ba shi, ba a sani ba, ba an sani ba. Amma wa ma adraka, ba a sani ba, amma kuma za a sanar da kai. Kun gane bambanci? Wa ma yudrika wa ma adraka suna da bambanci ko ba su da bambanci? To duk wa ma yudrika ita baka san ba abin, kuma Allah bai ya gaya maka ba. Yas'aluka an
يسألك الناس عن الساعة.
an sa'a. Allah ce mutane suna tambayar ka da tashin kiyama. Qul inna ma ilmuha indallah. Ka gane ko? Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Ka ce wa ma yudrika, me ya sanar da kai, la'alla sa'ata takunu qariba, mai yiwa kiyaman ma ta kusa. To amma Allah ya gaya mana lokacin da bai faɗi ba. Kaga duk inda wa ma yudrika ba a faɗin ta. Amma da ya ce maka wa ma adraka ma saqar, da ya ce ni wa ma adraka ma saqar, sai ya ce la tubiki
لا تبقي ولا تذر.
Da ya ce wa ma adraka, ka san abin da ake kira ma saqar, me saqara? Sai ce la tubiki wa la tadar, batta ragewa, batta ragawa, batta saurarawa. An sanar da kai ta ko ba sanar da kai ta ba? Eh, Allah yake cewa inna anzalna fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Sai ce mi lailatul qadri.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Kaga da ce ka san abin da ake kira da lailatul qadri, kamar ka ce eh ban sani bai. Allah ce to khairun min alfi shahr. Kaga san da kai shi ya fi wata 1000. Da ya ce alqari'atu mal qari'a, ce wa ma adraka mal qari'a, sai sanar da kai tace yawma yakunu nasu kal farashil mabasus, ko wa ma adraka mal hutama, sai ce narul lahi muqada. Duk inda wa ma adraka ta zo, to sai an gaya maka abu.
Amma wa ma yudrika in ya zo to ba a gaya maka. Sai Allah ke cewa yas'aluka yasta'jil biha alladhina
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Yasta'jil biha alladhina la yu'minuna biha, waɗanda ba su yi ba imani da ranar kiyama su ne suke gaugawar zuwanta, suna cewa ta zo mana, ta zo mana, ta zo mana. Rashin imani ne, an gane ko? Mata hadal wa'adi in kuntum sadiqi, wai wannan kiyama yaushe ne za ta zo? Inna ma yaqulu zalika takziban, suna faɗa haka ne dan ƙaryatawa, wa istibi'ad da nisantar da cewa ba za ta zo ba, kufran da kafirci. Amma wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, mushfiquna minha, su suna jin tsoron ta, sun san gaskiya ce kuma suna jin tsoron zuwanta. Wa ya'lamuna, suna sanin anna hal haqq, ita kiyama gaskiya ce, he ta tabbata, ba abin da zai hana ta tabbata. Ya Allah ke cewa innal ladina yumaruna, ko haka nan ne? Innal ladina
ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Ala ku saurara ya ku mutane, innal ladina yumaruna fi sa'ati, waɗanda suke yujadiluna fi wujudiha, masu jayayya wajen abkuwar kiyama, suna ga ba ta zo ba, ƙarya ne, suna tunkuɗe ta, lafi dalalin, lalle suna cikin bata, ba'idun mai nisa, ma'ana suna cikin jahilci a nesa da gaskiya. Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Allahu Allah yana ba mu labarin kansa da kansa, ya ce Allah shine latifun bi ibadihi, mai tausasawa, mai ragawa, mai sauƙaƙawa ga bayinsa. Don haka ma yarzuqu man yasha'u, Allah yana ba da arziki ga wanda ya ga damar bayarwa dewa, ya kuma rage arzikin ga wanda ya ga damar rage mishi, ya bashi ɗan kaɗan. Sai dai babu wani da Allah bai bashi arziki ba, babu shi a halitta Allah kaf. Kowa Allah ya bashi arziki, sai dai na wani ya fi wani. Kuma kullum ka yarda da abin da Allah ya ba, kar ka riƙa jayayya, kar ka riƙa raina shi. Kuma kowa babu wanda zai ce Allah bai bani ba wani abu, wallahi babu shi. Kamar yadda yake cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha, babu wani halitta da ke motsi akan ƙasa illa ala allahi rizquha, face Allah ne ke arzatar da shi. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, Allah ya san makomarta da matabbatarta. Kullum fi kitabin mubin, duk wannan yana rubuta a cikin Lauhul Mahfuz. Shi yasa a nan Allah ke cewa yarzuqu man yasha, Allah na ba da arziki ga wanda ya ga dama. Wa huwa al-qawiyyu, shine mai ƙarfi, mai ƙarfin iko, la ya'jizuhu shay'un, babu abin da zai gagara Allah. Dawai ya ciyar da kowa, ya ba kowa arziki, abu ne mai sauƙi, a wurin ka ne mai tsanani. Sannan kuma bayan shi mai ƙarfi ne, al'adibin buwayayye ne, babu abin da zai buwayi Ubangiji ko menene da ka gani, Allah ya fi ƙarfin shi kuma ya bai buwayi Allah ba. Sai Allah ke cewa
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب.
Man kana yuridu harsa akhirati, wanda ya kasance manufar shi da aikin shi gidan lahira, ladan gobe kiyama ke nema. Allah ce nadillahu fiha min harsihi, za mu daɗe shi cikin ladan nashi, mu ƙara mushi. Kenan in kai aiki dai a maka linka shi sau 10 ko 700 ko kuma ma sama da haka, shine nadillahu lahu fiha min hars. Wa man kana, wanda ya kasance shi kuma yana nihin yuridu harsar duniya, shi sakamakon duk aikin shi yana so a bashi a duniya, duniya kawai ya sa a gaba. Nu'tihi minha, in muka ga dama sai mu bashi duniya, amma in mun bashi duniya, wa ma lahu fil akhirati min nasib, a lahira bai da rabo, ko mun kananta shi Allah ba zai bashi ba. Kuma bai ba lalle ba ne dan ka bar lahira ka ce duniya kai kake so Allah ya baka duniya. Allah yana iya baka, yana iya hana ka. Idan ka samu littattafai da suka rubuta tarihin ƙasar Hausa, musamman irin wanda irin su Profesa Bunza suka rubuta, ya rubuta cikin wato tarihin wannan Bawa Jangwarzo, sarkin Gobir kenan ko?
Wani sarki ne wanda ya zamani wajen 1700 da wani abu, kusan ƙarni wancan ne ya zamanin shi. To shi wannan sarkin an ce adalami irin wannan na fata buzu Yahuda ya kai bakwai da sujada, amma gaba ɗaya ba lahira bai ke sallan ma kanta ba ta Allah ba ce, a'a yana yi ne kawai Allah ba shi duniya kuma ya ba shi. Sannan yakan ɗora ma kanshi dutse haka, ya ɗaure kanshi yadda ba zai faɗi ba, ya kwana 40 kawai yana rabbana atina fid duniya, rabbana atina fid duniya, rabbana atina fid duniya, Allah ba ni duniya, Allah ba ni duniya, kuma Allah ya bashi. Sai da ya kai ga lokacin shi a garin da yake zakara bai cera, jaki bai wannan rurin nashi, amala na muraƙumi bai bulbulwa, doki bai haniniya, ɗan akuya bai barbara, wane shi ya zama mace ba namiji ba. In ka ji wata murya kawai ta jangwarzaci, alamun gane ya mutu da aka ga wani zakara ya daka cera, ya fita ce to babu baba. A cikin ƙasar musulunci aka yi shi, amma tsafe-tsafen shi yake yi, rabi yayi da alƙur'ani ne. Kun san daman ai akwai wanda shi ba kai ba hutar kai daga da'irar musulunci, sai dai in ka yi da ka huta shari'a ta huta kai a ganin kana ciki, sai ka ɗauki ayoyin ƙur'ani kai ta wasu da dayya. Shi yasa muke ce muku wallahi ku bar yarda da addini kawai barkatai. Addini hada ɗaya ne, ɗaya rabuwa 500 ne, ɗaya Allah bai karɓa. Kuma in an je inda za ka gane ƙarya ne ba a dawowa, shine matsalai. A nan ne za ka bincika ƙarya aka yi ko gaskiya aka yi. Yanzu misali, ai da muna ganin idan mutum ya shiga halwa sai mu riƙa yaba mishi ko? To tsakaninku da Allah a shari'a musulunci akwai halwa? Babu. Akwai wanda suke shiga ta shekara guda. To musulunci bai yarda da halwa. Musulunci halwa da ya da ƙwaya ɗaya ce, wadda ake a cikin azumi a shiga itikafi. Itikafi ana ke shi jama'a? Masallacin na kamsa salawata ko na juma'a? Ba haramun ba ne kai itikafi a irin wannan masallacin, amma da sharaɗi kan juma'a ta tarda ka. Me sharaɗin? Kan juma'a ta same ka, tunda ba a juma'a a wurin. In ko ka san ka yi kwanakin da he juma'a ta shigo, to sai dai ka yi masallacin juma'a ka yi, saboda in juma'a ma ta same ka daman a can kake. Kun gane hikimar? Me yasa aka ce kar kai shi a gidanka sai a masallaci? Domin sallar asuba a cikin jama'a wajibi ce. Babu wata ibadar da zaka keɓance ka riƙa sallah kai ɗaya Allah karɓe ta. Yanzu daga nan birni ba larura ba, ba garinku ba ne, ba larura ba ce ta maida ka tashi ka ce kawai jama'a ta maka yawa a birni ana saɓan Allah sai ka koma wani ƙauye ka yi bukka. To ba musulunci ba ne kake, kiristanci ne kake. Ka yi bukka a daji, baka juma'a, baka sallar azhar da jama'a, baka la'asar da jama'a, baka wannan magariba da jama'a, baka isha'i da jama'a, baka asuba da jama'a, baka azhar da jama'a. To billahi alladhi la ilaha illa huwa, in kwana kake kana sallah, kana wuni kana azumi, aikin banza ne. Wannan azhar din a cikin jami'i ta fi wannan aikin da kake. Yanzu ba zamanin qiyamul laili ba ne? Duk wanda zai je yayi qiyamul laili ya zo ya makara bai je ba sallar asuba a jami'i yayi laifi. Gara ba kai ba qiyamul lailin ka je sallar jami'i. Sallar jami'i ta fi daraja, ka je asuba a jami'i, ka yi isha'i a jami'i, ya fi maka alheri ka je qiyamul laili ka zo barci ya ɗauke ka. Rishin hankali ne, ba ibada ba ce. Kar ku raina abin da Allah ya wajarta da wani ɗan ƙaramin abu. To shi yasa duk wannan wajen da ake cewa sun koma dutse, ai a zuwa ce akwai saboda a dutse ko wallahi diyan iska ne. Ba wata ibada suke ba, waliyan Allah ba ne. In sun yi sa'a a bar ta a da'irar musulunci ba su yi baridda, sa'a su kenan. Amma wali ya koma shi ɗaya, bai juma'a da jama'a, bai sallar azhar da jama'a, bai la'asar da jama'a, bai magariba da jama'a, ya haramun ne ki. Yawa ne da shaidani ne yanzu. Kuma shaidan daman yana tare da mutum ɗaya, sai ka ware kai ɗaya. Bare to a cikin gari sai ka shiga ɗakinka, wai ka kama wuridi, baka zuwa ko ina shekara guda, billahi allazi la ilaha illa huwa, iskanci ne kake. Wannan abin ba addini ba ne, dan ba a addinin mu na musulunci aka haka ba. A addinin nasara da Yahudawa da ana yi kamar azumin wata uku ne.
Ka ɗauko tun daga azumin tsahi kana yi, azumin gari, duk wannan sallah, azumin tsahi ta zo shine Shaban, azumin gari ya zo sai an yi wata 3 wai kai tsoho ne, an ce maka kai kwana 19 kana azumi. Aikin banza kai, ba ibada bace, kuma ladan ma baka. Wannan yin banza ce ka kekashe a bai yi a rubuta maka ladan da Allah bai ce kai ba. Kai abin da Allah bai sa ka ba, Allah ya baka lada ba a yi jama'a. Mutum ya je ya karanta Shaɗibiyya mana. Wannan Imam littafin Imam Shatibi al-I'tisam na magana dai akan bid'a. Kar kai tunani wai da ake cewa bid'a bid'a ka ɗauka cewa wai dan waɗannan yan bid'a suna cewa akwai mahasana, ba wata mahasana. Manzo Allah cewa duka bata ce. Ai da min menene bid'a? Abu ne wanda ka ciro shi a addini, kamar su ɗaya ga addini, kana ma tamahanin lada, amma ba addini ba ne. Me ya mai da shi ba addini ba? Ba umarnin Allah ba ne, ba umarnin manzon Allah ba ne, ba a san shi ba zamanin manzon Allah. Shine ba bid'a. Azumin tsahi ba a san shi ba zamanin annabi. Billahi alladhi a zamanin annabi Rajab yana da daraja, wata ne mai albarka mai alheri, amma ba a yaki. Amma a zamanin annabi ba a yin azumin tsahi. Kuma mutum ya je ya samo min hadisi sahihi na azumin tsahi ya zo ga jika da mutanen Masar ne duka duka ba zai shekara 300 sufaye su suka ƙirƙiro shi. Daman su kullum canza abin da annabi ya zo suke da wanda ba na annabi ba, sun ɗauke na annabi su ba su wani. Shi azumi ga tsoho ya mishi ake na Ramadan ɗin ma. In ka kai tsufa ce ake an ɗauke maka azumin.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Wanda yake yin azumi da ƙyar, Allah ya ce ya bari saboda tsufa ko rashin lafiyar da ba za ta warke ba, ya ciyar da mutum guda a madadin azumin. An ɗauke mawa tsoho. To yanzu tsohon ne da aka ɗauke mishi Ramadan, kuma za a zo a wajen ta wani azumi shi ɗaya a gaban da Ramadan. Tsakanin ku da Allah, addinin musulunci addinin tausayi, addinin jin kai, addinin da aka ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj,
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
ba a sa muku kunci ga addinin ba. Sai a ce kuma tsoho in ya kai daga shekara 60, madadin azumin wata guda a shekara an maida mishi azumin wata 2.
Kashe shi ne za su yi.
Tsakanin ku da Allah, tsohon da aka ce tunda an san tsufa wani abu ne, wata rashin lafiya ce da zaman kanta, he ka ɗora ma tsohon ka azumin wata 2, kuma ka ce Allah ne ya ɗora mishi.
To kai
Yanzu annabin rahama da Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi ne zai zo da wannan addinin me keta. Da ta aka yi ma matasa aka ɗora ma da ƙarfin su sai su yi. To ko su aka ce an ɗora ma na farko, sai in Allah ne ya ce ai annabi ya ce a yi shi, to annabi bai yi shi ba, sahabbai ba san shi ba, tabi'ai ba san shi ba. Karnin wannan guda uku da annabi ya ba shaida ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, billahi alladhi la ilaha illa cikin su ba wani hudun adaman tarsi. Haka raka'o'i da kuke a cikin azumi.
Ba yi tarawih ba.
In an yi tarawih a ce yau 23 ga watan kaza, ra'a ka a kaza, za a sa kaza, billahi alladhi dan kwadiwar ne ita. Nan kwadiwar din wannan. Duk ba ta yi shekara 45 da zuwa. Ƙarya ne. Yan bidi'a ne suka yi ta, ba ita cikin addini. Shin an hana ka sallah? Manzo Allah bai ce ba ka je kai tarawihi? Idan ka koma gidanka kai bayan tarawihi, kai an hana kai nafiloli a ɗakin ka? Ba hana ka ba. Idan za ka yi tsaye ka karanta izubu 10 in ka iya, ba hana ka ba. Amma a jera maka wasu, wai akwai wanda in kai ka samu ladan umara, wata ka samu ladan annabawa, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Shin abin da muka ce wannan hadisin a kashi cikin ingantattun hadisai. Jama'a, Imamu Sayyidi wanda ya rubuta tafsirin Jalalaini, kun san ai malamin hadisi ne ko? Ya rubuta alfiya ta hadisi. Da ya zo yana magana akan ana ma annabi ƙarya, ce babu ƙarya mai haɗari irin wanda aka ma annabi Muhammadu. Sai ce duk duniya babu wanda ya yawan ma annabi ƙarya. Sufaye su suka ɗauki kashi 95 cikin ƙaryar da aka ma annabi. Duk inda ka ji an ma annabi ƙarya 100, to 95 sufaye suka yi ta. Ba su da aiki sai zazzaga ma annabi ƙarya. Yanzu ku duba fa, haka kawai mutum zai ce maka a yanzu wannan sai ya ce maka na ga annabi Muhammadu ya ce mani kaza, ya ce mani kaza, na ga annabi Zakariya, na ga annabi Haluru.
To sai me ko?
Eh, a Damagaran, a Yamai, a ina, a ina, kawai mutum ya ce maka ga annabi.
Kuma in ka diba sai ce in ka ce mene, ce maka ai shi wali ne. Amma da dan Allah jama'a, amma ma kan ma'adalci a iya imanin mu da Allah, tambaya ce za ni muku ba. In ka cire Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a al'umma Annabi akwai wani mai imani waliyin da ya kai sahabban shi? Duk wani wali na duniya akwai wanda ya kai darajar sahabbai? Ka iya kai su? Ba ka kai su ba, dan Qur'ani ya ce ba mun kai su ba ko? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa ko kun ciyar da manzo Allah ke cewa ko da zaka ɗauki dutsen Uhudu ya koma dinari ka ba da shi sadaka. Sa'i me sa'i? Dan cabe da sahabi ya ba da ya fi ka ɗauki miliyan 1000 ka ba da sadaka. Har abada ba mun kai su ba. Tun da Annabi ya yi wafati ya bar duniya, babu wani sahabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'ina ko Imamu Malik ko Imamu Abu Hanifa ko Shafi'i ko Ahmad bin Hanbal ko Imamu Bukhari ko Auza'i ko Imam Muslim ko Nisa'i ko Tirmidhi ko Ibn Majah ko kowa ba wanda ta ce ga Annabi Muhammad. Labarin ana ganin Annabi Muhammad ina he bayan karni na bakwai, shekaru 700 ba annabi barin Annabi da duniya, da su Ibn Arabi suka shigo, su Ibn Fas, suwaye suwaye, sufayen wannan gullatu sufiya batiniya. Wallahi wannan addinin wa daga addinin Hindi ne aka ɗauko shi aka shigo da shi cikin musulunci. Su suka ce Annabi yana yawo a duniya, suna ganin shi yana ba su addini. Sai mutum ya ce maka na game da Annabi ya ce mini kaza. Yanzu Annabi na ga muku a nan Gidigir, kawai ana karatu wani hoshi da kuka. Aka ce aka maka Allahu lahiya, ya ce Allahu akbar, ya ce kukan daɗi ne ni. Aka ce mishi mi? Ya ce Annabi Muhammad ne gashi nan da mu. Wai nan Gidigir fa mutanen da suke wurin suka duba suka duba, su ba su ga komai ba. Ya ce ba ku gan shi ba? Suka ce ba ku ga suka ce Allah sarki, Allah sarki, gashi nan ka zama. To yana cewa a gaida. Suka ce to ka ce mu muna gaida shi. Ya ce Allah muku albarka. Kan ka jima mutumin nan jika 100, jika 50 ana zawwa. Ni ma da Allah in ka ga da annabin nan ka ce ya mana addu'a. A wanda aka sanya ga Annabi ko ni ma ba da sako. To shi mai faɗin ba shi ba ne shehu. Shehu yana ƙauyen garin ne. Shehu sai ji labari ta ɓarke nan bashi. Shehu ya zo a guje ce kai ƙarya ne, bai ga ba Annabi. In Annabi zai zo garin nan gidana zai yi, dan mu ne ahalin shi. Tunda bai zo ba gidana bai zo ba. Kaga bai ƙaryata ba ganin annabin, dan dai ba shi ba ne ya gan shi ko? Me yasa ya ƙaryata wancan? Ya ga wancan zai zama shehu dan abin da ake bashi a bashi. Ashe daman duk abin bayarwa ne. Wallahi haka suke da yawo suna damfarar mutane. Billahi dukkan su ƙarya suke. Allah ta'ala ya samu dace. Ina ne muka kwana?
وما له في الآخرة من نصيب.
Ba su da wani nasibi a lahira ko mun ƙaramin lada. Allah tsare mu. Da haka duk wanda zai yi aiki yayi dan Allah. An gane ko? Duk wanda zai yi aiki, in addu'a ma za ka yi, roƙi duniya da lahira. Allah shi yake da duniya, shi ke lahira, duk roƙi ya baka. Amma kakka mai da komin ka duniya ne, yan uwa. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآتنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا نتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة مأوانا ومصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين والبدعة والمبتدعين، اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسألك العلى من الجنة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.